Akwai straight question da muke yi wanda za mu tsayar da mutum mu tambaye shi wani abu wanda mun san bai sani ba. To wannan abin yana Eh, zan iya taraka kawai in ce misali akwai wata mota, direban ta huɗu amma fasinjan ta guda ɗaya.
Tambaya.
So za ki ga mutum ya tsaya ya dabarbarce me wannan. So mutum kawai zai ɗauko amsar da take a cikin zuciyarsa kawai sai ya bayar. To abin da yana ba mutane nishaɗi sosai. Sunana Abubakar Adam wanda ake wa laƙabi da Autan BBC. So gaskiya an haife ni a unguwar Goron Dutse, Ƙofar Waika kenan. Na taso na yi makaranta ta a Ƙofar Waika. Na yi firamare kuma na yi sakandare da a cikin Ƙofar Waika. Eh, so kusan duk mai yin TikTok akwai wani bidiyo da na yi wanda wannan bidiyon shine ya samar min da suna Autan BBC kenan.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ne ɗin nan dai Autan BBC. Yawwa, tun da BBC suka ƙira da ni dai abin da ya ƙi yin daɗi dai.
So TikTok ne yanzu ya zama kamar kusan ruwan dare. So ina ganin mutane abubuwa suna burge ni, sai nake shi ne na ce ni ma ya kamata a ce in shiga wannan fagen a dama da ni. Kuma Allah da ikonsa sai muka shiga a sa'a. So idan kika duba za ki ga a wannan zamanin babu wani abu da za ka yi ka ɗora ka ga nan da nan ka samu mabiya kuma an kallata an yi comment irin TikTok. Shine ya ja hankali ya ce ya kamata TikTok ɗin nan nima in samu in shiga, saboda gaskiya abu ne wanda kana zaune za ka aika saƙonka inda ranka yake so. Eh, a yanzu ina da mabiya 27,700 har da 700 ma. Eh, kusan sunana Autan BBC, to abubuwan da nake ne gaskiya na nishaɗantar da mutane a cikin TikTok. Eh to idan mutane ba za su manta ba, akwai wani bidiyo na da na yi lokacin da nake son BBC ta hira da ni. So na tsaya na yi bidiyon ne ni da kaina, na yau kaina tambayoyi kuma na ba wa kaina amsoshi. Wannan abin ya yi trending dan idan kika haɗa a cikin mutane irin kaso 10, kaso 8 a cikin 'yan TikTok ba wanda bai ga wannan bidiyon ba, ya yi trending sosai. So gaskiya a lokacin akwai wasu tambayoyi da suke yi, su suna burge ni wannan shirin. To na ce ni ma ya kamata a ce in tsaya in ga zan iya ba wa kaina gudunmawa in yi irin wannan tambayoyin, kuma na yi cikin ikon Allah na samu nasara, abin ya yi daidai.
Eh, kira na ga Hamisu Breaker ya aje waƙan nan, duk ya ajiye ta. Tunda ni ya zo ya banni a cikin talauci, ya aje waƙan nan ya zo mu ci gaba da cin kajin mutane kawai, shine abin da zan iya faɗa. Yawwa. Eh, daga shi sai akwai wani mawaƙi ana ce masa Fresh.
So gaskiya na samu comment ɗin da ba zan iya karantawa ma, saboda comment ne wanda har abin ma sai da ya kasance wasu sukan iya ɗora su ɗora a Facebook, a Instagram. Ban san iya adadin yawon da ya bi wannan abin. Gaskiya aƙalla an kalle shi kusan mutum 100,000 da wani abu. Eh, gaskiya tsarin dai da na zaɓa ba zan sauka daga kan layi ba. Kusan na ɗauko tsari ne irin na masu aikin jarida. So kusan yanzu za ki ga abin ya ci gaba ma, na ma daina wannan na shiga wani layin daban. Eh, gaskiya abin da nake yanzu ya fi kowanne ba mutane sha'awa.
Wanne ne kake yi a yanzu?
Shine akwai straight question da muke yi wanda za mu tsayar da mutum mu tambaye shi wani abu wanda mun san bai sani ba. To wannan abin yana Eh, zan iya taraka kawai in ce misali akwai wata mota, direban ta huɗu amma fasinjan ta guda ɗaya.
Tambaya.
So za ki ga mutum ya tsaya ya dabarbarce me wannan. So mutum kawai zai ɗauko amsar da take a cikin zuciyarsa kawai sai ya bayar. To abin da yana ba mutane nishaɗi sosai. So wannan abin da ina tunanin ba zai wuce makara ba. Ita ce za ki ga fasinjan ta ɗaya amma direbobin ta huɗu.